Assalamu alaikum.
Halima, lafiya kika zo ka tsare min gaba haka?
Bashin da nake bin ka zaka biya mana.
A'a, bashi ni kuma?
To Zayyan, me ka ɗauka? Ai bashi ba sai na kuɗi ba. Bashin soyayyar da nake bin ka nake so ka biya ni.
Soyayya? Wai me yasa ku ba ku da hankali ne, ba ku da tunani? Soyayya?
Okay. To yanzu zan nuna maka masoyi majinyaci. Sannan kuma idan yana yin sa, to tabbas za a yi hauka. Ta baya na principal tana tahowa yanzu idan ka kalla. Zayyan, zaɓi biyu gare ka kafin ta ƙaraso. Ko dai ka ce kana so na, ko kuma ka bani wannan zoben na hannunka. Idan kuma ba haka ba, ni zan ce ina son ka a gabanta, sannan kuma na rungume ka. Kaga daga haka sunanka zai ɓaci a wurin mutane, sannan kuma dole iyayenka sai sun ji, saboda cewa zan yi fyaɗe za ka min. Yanzu zaɓi ya zan rage naka. Na'am, ma. Me kike har yanzu baki tafi gida ba? Dama Zayyan ne ya ce in tsaya za mu yi wata magana.
Zayyan, kai kace ta tsaya?
Eh ma, ni na ce ta tsaya, zan yi magana da ita.
Wace magana za ku yi ku biyu a nan wajen? Ka gaya min mana, kai nake jira.
Ma dama ba zai iya gaya miki ba da kunya. Cewa yayi yana sona, kuma idan ba ni ma ba zai iya rayuwa ba.
Zayyan, magana Halima ta faɗa haka ne?
Eh ma, gaskiya ne. Ni na ce ina son ta kuma ba zan iya rayuwa babu ita ba. Amma dan Allah ki haƙuri ma.
Zoben iko mai ƙauna.
Kana hauka ne? Ni za ka gaya wannan magana? Zayyan!
Amma dai ba a gane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zayyan, lafiya? Lafiya? Lafiya?
Wallahi wani mummunan mafarki ne.
Zayyan, ai ya kamata ka dinga addu'a kamin ka kwanta. Ina addu'a in har zan kwanta bacci, ban san wannan ɗin ma kwanciyar da ni a nan bacci zai ɗauke ni ba. Sannu, sannu.
Dan kwanta ka dawo.
Kai, ba zan iya kwanciya ba.
To tashi mu je ki a wallahi. Tashi.
Zayyan, har ka shirya ka fito?
Wallahi mummy, na fito, na makara ne.
Ai na zata ba za ka je makarantar yau ba.
A'a mummy, jikina yayi sauƙi, bana jin kasala, bana jin komi. Shi yasa na shirya.
To abincin naka fa?
Kash, mummy, wallahi yau na ɗan makara. Amma idan an fita break zan samu ɗan siya wani abun sai na ci. Sai dai abin da zan ji daɗi yau dai na missing abincin ki.
Banda abinka Zayyan. Ai idan ka dawo makaranta za ka ci abincin rana ko?
Eh, haka ne kuma mummy. Bari in samu je mummy, na makara da yawa. Sai na dawo.
Matsayinki na sabuwar ɗaliba, dole ki bi dokokin da makaranta ta tsara. A makarantar nan ba a soyayya, ƙwarai kuwa, dole ki kiyaye. Ah, lafiya zo Zayyan. Wannan sabuwar ɗaliba ce. Ka kai ta ajin.
Kai kuma Zayyan fa?
Amma ta haka kika san sunana?
Ta yadda ka san nawa sunan, ni ma ta haka na san naka.
To amma ba wannan ba dai. Jiya na ganki a mafarki, yau kuma gashi na ganki a zahiri.
Haka zalika ni ma jiya a mafarki na na ganka, amma yau a zahiri nake ganin ka.
Amma ina fatan ba soyayya ba ne ya kawo ki cikin wannan makarantar.
Zayyan ita ce ta kawo ni, dan ni in ba dan ita ba abin da zan zo na yi a makarantar nan, kuma ina so ka sani cewa ina son ka.
To amma ina so ki sani dokar makarantar nan ta hana soyayya.
Zayyan, ai ni dokar zuciyata shine in karya dokar makarantar nan. Ina so ka sani na zo makarantar nan ne saboda kai, kuma za a kore ni saboda kai, kuma ina so kowa na cikin makarantar nan tun daga kan malamai har zuwa ɗalibai su tabbatar da cewa dan kai na zo cikin makarantar nan.
To bari ki ji, idan kika yi gangancin haka kin kori kanki da kanki a cikin wannan makarantar.
Idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to ya taka dutse. To ina so ka buɗe kunnenka ka saurare ni da kyau. Ina so ka sani cewa yau na zo makarantar nan saboda kai, yau za a kore ni saboda kai, sannan babban burina shine ka so ni, kuma dole sai ka aure ni. Zayan, ba wai wannan ce makarantar kaɗai da nake zuwa ba, ina da makarantar da nake zuwa. Amma na nemi registration a makarantar nan saboda kai. Na san yau za a kore ni, zan koma na ci gaba da attending ɗin makaranta, amma soyayyata gare ka ba za ta taɓa kaucewa ba. Ina so ka rubuta hakan a cikin zuciyarka.
Amma idan kika yi min haka za ki ja a kore ni, kuma in har kika yi haka kin cutar da rayuwata.
Zayyan kenan, soyayyar da nake maka ba za ta taɓa bari na cutar da kai ba. Ina so ka sani cewa abin da zan yi, ni kaɗai zai shafa, ba zai taɓa komai naka ba.
To amma
Zayyan, bani da lokaci a duk waɗannan maganganun naka. Kawai dai ina so ka sa a ranka cewa ina son ka kuma dole sai ka aure ni. Ka fahimta?
Iko mai ƙauna kan kai sako, ƙarfin iko ne amma dai ba a gane ba. Ra'ayin so ƙauna in har an daina ba a jure ba. Soyayya kenan wasu sun tafi can ba sanan, rabuwar su kenan ba zan sauci ba. Zoben iko zobe mai haƙuri shi zai yafe, zoben iko mai shi ne ke dacewa. Ga matasa taro wani mugun ƙwaro, doka ya jero ba zai sauke ba. Zoben iko mai ƙauna kan kai sako, ƙarfin iko ne amma dai ba a gane ba.
Maths ɗin ya bani wahala, wannan simultaneous equation ɗin nan ba ƙaramin wahala ba ne da shi.
Allah dan waje na.
Kai, ya caja mun kai. Gare?
Sabuwar ɗaliban nan da aka kawo, wacce aka kawo sabuwar ɗaliba, tana nan ta raɗa sunanka da nata, ta rubuta a jikinta, tana yawo a cikin makaranta.
What? Sunana da nata?
Yes. Sai mako yanzu muka yi kiliya da ita, sai yawo take yi.
Zoben iko, zoben iko, zoben iko, zoben iko. Zoben.